5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkam da yammacin wannan rana, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce ba ta da masaniya kan dalilin zanga-zangar matasa a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da za su iya mutuwa sakamakon zabtarewar wato ƙasar Habasha ka iya kaiwa 500. Muna tafa da cikakken bayani kan wanda zai iya yin nasarar zama mataimakin Kamala Harris a takarar shugabancin Amurka. To madalla, kanin labarin kenan, sai a gyara zama don jin cikakkun su. Masu fafutuka da al'umma sun fara martani game da batun da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya ta yi na cewa bata san dalilin da ya sanya matasa suka shirya gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar ba. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da farko ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ce ta gudanar da wata ganawar sirri a Abuja, babban birnin ƙasar, wadda bayan kammala taron ne shugaban ƙungiyar kana gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, a zantawarsa da manema labarai yake bayyana hakan, yana mai cewa a matsayinsu na gwamnoni suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin komai ya tafi yadda ya kamata a ƙasar ta hanyar magance matsalolin tsaro, farfaɗo da tattalin arziki, tare kuma da samar da ayyukan yi ga matasan ƙasar maza da mata. To sai dai jim kaɗan bayan fitar wannan jawabi al'ummar ƙasar suka fara martani a kai.
Gwamnonin jam'iyyar APC ba san menene matsalar ruwa ba, ba san menene kuɗin kwanan shinkafa ba ko nawa buhun shinkafa ya ba.
Kamar wani fargar jaji suke so su yi, su nuna kamar ban san ma da halin da talakawa suke ciki ba, a da ke mu a hana mu kuka.
Wannan tsadar rayuwar, gwamnoni bai kamata su ce komai ba. Yau ta waye gari halin da ɗan Najeriya yake ciki, wani sau ɗaya yake cin abinci.
Comrade Bello Basi Fagge ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya, ga abin da yake cewa.
Ba za ka taɓa tunanin mutumin da ya cinye haƙƙin local government wai ya fito ya ce ya ga dalilin da zai sa talaka ya zo ya zanga-zanga ba a daidai wannan lokacin. Kuma a wannan bayanin nasu, in ka tsaya ka kalli bayanin da kyau, wata 'yar manuniya ce da suke nuna cewa ba su damu da halin da al'ummar Najeriya suke ciki ba.
A mako mai zuwa ne dai aka shirya gudanar da zanga-zangar a faɗin Najeriya domin nuna adawa da matsalolin tattalin arziki da suka yi wa ƙasar katutu. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Tashar kwatar tsaron Najeriya ta gargaɗi masu shirya zanga-zanga a ƙasar da su kauce wata da hatsaniya da kuma yi wa jama'a barna a lokacin zanga-zangar. Shalkwatar tsaron ta ce ta fahimci cewa zanga-zanga haƙƙin 'yan ƙasa ne kuma za ta ba su duk gudunmawar da ta dace ta fannin tsaro, amma ba za ta taɓa amincewa da duk wata karya doka ba. Ranar 1 ga watan Agusta ne matasan ƙasar suka shirya zanga-zanga ta kwanaki 10 don yi wa gwamnati nuni a game da halin da ƙasar ke ciki da kuma tsadar rayuwa. Tuna dai gwamnati ta fara baiwa matasa haƙuri tare da kira a gare su da su ɗan ƙara mata lokaci don ɗaukar matakin magance matsalolinsu. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda shugaban